Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai, kuma a cikin shirin muna tare da lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma matashin nan ɗan gwagwarmaya, wato Kwamar Bello Basi Fage. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Masu sauraro, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Masha Allah, barista, ya ruwa?
To, alhamdulillah.
Damuna tana ta nisa kuma ana ta samun ruwa, ko da dai wasu guraren suna kuka.
Eh, sosai kuwa, Allah ya sauko mana da shi da alkhairi, Allah ya ba mu amfani mai alkhairi, Allah kuma ya fitar da Najeriya daga ƙangin da muke ciki na talauci da kaka na kayi.
Amin. Kwamar, ya gona? Ina ce ma ya site ko inda ake zuwa aiki.
To ai shi ne ka tambayi kaza hanyar rafi. Ya site zaka ce?
Ina ji wanda ƙaunar mun yi da shi ba baya gari, ina ji ya tafi gonarsa.
To ba mamaki ya tafi gona, ai shi ya haɗa biyu, ga site ɗin ga gona. Mu kuma iya site ɗin muka tsaya.
To Allah ya sa ya tawo mana da taki da mu ma mu samu abin nan kuma mu amfana. Ina ga a cikin shirin mu na ɗaurin ɓoye na wannan mako kusan za mu mai da kai ne akan abubuwan da suka shafi tsaro, inda al'amuran tsaro suke ta ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya. Abin yana nema ya zama kamar cin kwan makauniya. Ana maganin ƙaba amma kai yana ƙara kumbura. Daga an fita daga wannan sai wannan, kuma matsalar tsaron tana ta sake sauya salo, ta fito a wannan yanayin, ta fito a wannan, kuma ƙarshe dai al'umma arewacin Najeriya su ne suke fama da wato masifa da tashin hankali. Zan fara da jihar Zamfara, inda a makon nan rundunar tsaro ta sojan sama ta wani yunkuri ta kai hari ta sama, inda aka kashe wasu 'yan ta'adda suna biki. 'Yan ta'adda suna biki, sun yi gayyata, sun ware guri suna biki, amma dai an samu nasarar afka musu, an kashe su, comrade.
To Muzammil, ba wannan ba ne karo na farko da sojoji suke yunkuri ko kuma bayanin cewa sun kai hari idan 'yan ta'adda suna wani abu, ko kuma ana yawan kai hare-hare. Tun tsohuwar gwamnati zan iya tunawa a shekara ta 2019, 2021, 2023, duk an yi irin waɗannan abubuwan. Yau an je an kashe kaza, wani lokacin ma kaga an nuno bidiyo, wani lokacin kaga ana harbe-harbe, abubuwa dai masu kama da shirin fim. Tun irin waɗannan bayanan suna da kwarjini a idan al'ummar Najeriya a daidai lokacin da abin ya faru, har ta kai ga duk lokacin da jami'an tsaro suka zo suka ce sun kashe 'yan ta'adda, abin baya yi wa da yawa daga cikin al'ummar Najeriya ko kuma musamman arewacin Najeriya kwarjini, duba da an saba faɗa. Harkan nan sananniya harka ce, Muzammil, ba wata harka ba ce wacce ba za a iya maganin ta ba. 'Yan ta'addan nan an san su, an san inda suke, za a iya tracing ɗinsu, ba su ƙarfin gwamnati ba. Beside, suna ma yanzu da account na social media, har suna ba da giveaway, suna kyaututtuka, suna fitowa duk a gansu. To ni abubuwan da yake damuna, Muzammil, da abubuwan da nake yawan tambaya, shin me ke damun jami'an tsaron mu? Ƙasa wacce take da kundin tsarin mulki, Muzammil, take da kowane irin nau'i na jami'in tsaro, tun daga kan 'yan sanda, DSS, SSS, SIB, duka duk akwai custom, migration, ba wani waje da gwamnati ba ta da source na samun information na harkar tsaro. Ba dalilin da wani mutum a cikin ƙasa zai je ya zauna a wani waje, daba ce ya zauna, an san inda yake a dabar, Muzammil, ya kama mutum ya kai shi wajen ya ce ina waje kaza, a zo a bani kuɗi, dole kuma a zo a kawo kuɗin. Ba na mantawa, Muzammil, akwai wani garin Randa da ke Maru Local Government a shekara ta 2022 aka samu faɗa da wani ɗan ta'adda wanda ake ce masa Lawali Damuna da shi da wani wanda suke rigima. A wannan lokacin, Muzammil, shi Lawali Damuna ɗin aka samu bindigogi sun guda nawa ne suka bata, amma saboda tsabagen rashin adalci, Muzammil, a wannan lokacin ya ce 'yan ƙauyen sai sun biya shi. Bindigoginsa daga suka yi tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan ta'adda, 'yan ƙauyen sai sun biya shi, daman ya sa musu haraji. 'Yan ƙauyen manyan garin suka tashi suka tafi suka je suka same shi akan cewa yadda za a yi sulhu, akan yadda za a yi su biya ya musu ragi. Daga baya dai da ba su samu sun biya bai zo ya kwashi magidanta a garin mutum 270.
270.
Yes, a zamanin tsohuwar gwamnati ta Buhari. 270, Muzammil.
Saboda an ɗauke mai bindiga.
Saboda an ɗauke mai bindiga. Kuma sannan akwai kuɗaɗe da ya sa musu kafin su je su yi noma, duk ba su je sun yi ba. Karfa ka manta an san inda yake, har 'yan garin suka haɗu suka je suka same shi, kuma sun gaya jami'an tsaro, ko ba a yi komai a kai ba. Kar ka manta Sanata Kabiru Marafa ya taɓa faɗa cewa duk wanda yake jihar Zamfara ya san inda 'yan ta'addan na suke. Farkon hawan gwamnatin Bello Matawalle akwai wani taro da aka yi na masu ruwa da tsaki, Muzammil, da jami'an tsaro, kowane rukuni na jami'an tsaro da a jihar Zamfara babu wanda ba a zauna da shi ba, ana tattauna wai yadda za a yi a shawo kan harkar banditiri a Zamfara. Wani shugaban Miyetti Allah ya tashi a wannan lokacin ya ce, ya jama'a, mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Maganar a zauna ana tattauna wai yadda za a magance harkar tsaro yaudara ce. Kowa ya san inda mutanen nan suke, duk wanda aka sa gaba tun daga kan mai girma gwamna aka ce ya je ya nuna daban mutanen nan, kowa ya san inda suke.
To ni abin da nake tambaya, Muzammil, har kullum ko jiya na daɗe ina tambaya kaina da daddare. Wai ƙwarewar jami'an tsaron mu ta tsaya ne iya zuwa a kama ɗan gwagwarmaya da baya riƙe bindiga? A je idan za a tafi, a tafi da mota ta jami'an tsaro, ko jami'an tsaro na SSS ko na 'yan sanda ko na DSS, a tafi arm squad sama da mota biyar za a kama yaro ƙarami wanda kawai mai bi suka yi a rediyo. Ina suke? Duk ba san inda waɗannan suke ba. Look at just a reset abin da ya faru a nan Kano, wani yaro da aka zo aka kama. Arm squad wajen mota nawa suka zo suka tafi da shi? Duk ba san irin waɗannan da za a je a kama su ba. Dan abu kankani za a samu a social media, zaka ga 'yan sanda sun zaki a nan aiki yake faruwa. Irin waɗannan abubuwan suna zubarwa da Najeriya mutunci. Ga inda ya kamata a yi aiki, amma an kau da kai an tafi wani ɓangare. Muzammil, tsaron Najeriya ya tsinci kansa a wani irin mummunan yanayi, Muzammil, tun a gwamnatin Jonathan. Kafin zuwan Jonathan akwai tsari na tsaro a Najeriya, duk da kasancewar akwai harka da ta shafi ta'addanci iri-iri kala-kala, amma ba ta yi taɓarɓarewar da ta yi a wannan lokacin ba, Muzammil. Lokacin Yar'adua, in zan iya tunawa, akwai ragowar mutunci da martaba da ta shafi harkar tsaro. In zan iya tunawa, lokacin da Yar'adua zai tafi Brazil a daidai lokacin da Boko Haram ta fara, Muzammil, har yanzu ina tuna bidiyon, juyowa yayi kawai ya ce ya ba wa IG doka da CSO, wannan Chief of Army Staff da Chief of Defense Staff, ya ce lalle lalle a kamo shugaban Boko Haram kafin ya dawo. Duka duka a cikin kwanaki da ba su wuce sati 3 ba aka kama Muhammad Yusuf a wannan lokacin, Muzammil. Shin me isa lokacin Buhari da lokacin Tinubu irin wannan umarnin baya faruwa, a ce lokaci guda a je a kama Turji, a je a kama Dan Bakwalo, a je a kama Ado Aleru, a je a kama Dan Sadiya, a je a kama Ali Kacalla? Duk irin waɗannan abubuwan waɗanda su ne high profile criminals waɗanda an san dawar da suke, duk me yasa ba za a kama su ba? Tambayar da ne ɗazu, me yasa ake zuwa a kama 'yan gwagwarmaya a wulaƙanta su? Irin waɗannan abubuwan suna zubar da mutunci, Muzammil. Sannan abu na biyu, kamar yadda na gaya maka, tsaron Najeriya ya fara samun tangarɗa tun bayan mutuwar Yar'adua. Lokacin da Jonathan ya zo akwai kara, duk da kasancewar tsaro ya fara zama kasuwanci a wannan lokacin, amma kasuwancin ana bin kasuwancin a hankali. Bari Ya fara zama kasuwanci, amma bai ma fito kasuwanci a zahiri ba sai da ya tafi Buhari ya zo.
Me kake nufi da tsaro ya zama kasuwanci?
Lokacin da Buhari ya zo, in ka lura, ai ya kama hafsan sojojin tsaro na lokacin Jonathan da yawa, an tatsi kuɗi a wajensu. An kama kuɗi na harkar tsaro, har aka kama NSA, National Security Advisor da sauransu, duk akan harkar kuɗin makami. Aka samu kuɗi dalolin Amurka har a soak away. A lokacin zaka ga cewa taɓarɓarewar tsaron Najeriya da kasuwar da aka mai da tsaron Najeriya duka duka ba ta fi kaso 20% ba. Kamun da Buhari ya musu, mun ɗauka cewa kamu ne wanda a matsayinsa na jami'in tsaro zai taka wa ɓarnar birki, amma a wajen manazarta irin mu, Muzammil, sai muke ganin kamar a lokacin ya hango ɓanna, sai kuma aka zo aka ƙara faɗaɗa ɓannar fiye da irin yadda ya same ta. Ba mu taɓa zaton cewa Buhari zai zuba wa jami'an tsaronsa ido suka ci karansu babu babbaka. Ai a lokacin tsaro ya zama kasuwanci 100%.
Kamar yaya misali ta?
A shekara ta 2018, ofishin da ke kula da harkar kasafin kuɗi a Najeriya ya fito da rahoto cewa daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2019 an ba wa sojoji naira miliyan 238,000. In ka dawo da shi dala Amurka, daidai yake da dala miliyan 625.
Biliyan 238.
Miliyan 238,000. In ka dawo da shi dala Amurka, daidai yake da dala miliyan 625.
Na menene?
Na tsaro ne. Amma kar ka manta, a wannan lokacin ana magana cewa jami'in tsaro na soja ƙarami, kuɗin da ya kamata a bashi wanda ake tura masa ₦5,000, da ƙyar ₦2,000 take iya zuwa wajen.
₦2,000.
₦2,000.
Soja da ke fagen fama.
Fagen fama ƙanana kenan. Manya ana tura musu 15,000, da ƙyar ₦5,000 take zuwa wajen su. Da yawan sojoji sun zo sun yi wannan korafin, ba a ɓoye ba. A lokacin, Muzammil, ƙasar Chadi a lokacin daga wannan shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2019, abin da ƙasar Chadi ta kashe a harkar tsaro, ta kashe dala miliyan 123. Amma wancan kuɗin da Buhari ya ba da daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2019, dala miliyan 625.
Ya ninka na Chadi wajen shida.
A wannan shekarar, Muzammil, a cikin kwana 3 sojojin Chadi har da marigayi Debi suka tafi suka kakkabar da Boko Haram gabaki ɗaya daga Chadi, suka yi musu kisan gilla. Lokacin da sojojin Chadi suna fitowa daga daji bayan sun gama wannan abin, abin takaici da bakin ciki, sojojin Najeriya ɗaga musu hannu suke, suna ihu, suna cewa ku kamo mana Shekau. Wallahi Muzammil, ka kalli irin kuɗin da aka kashe, babu impact.
Dala miliyan 600.
Kaga a cikin shekara ɗaya, ina so ka gane wani abu, a cikin shekara ɗaya. Kaga kamata ya ce Buhari da ya kalli waccan ɓannar ya takaita kashe kuɗi a harkar tsaro, sannan ya sa ido, sai ya ƙara faɗaɗa hanyar zuba kuɗi. Tun da ake mulki a Najeriya ba a taɓa samun shugaban da ya antayawa harkar tsaro kuɗi na fitar hankali irin wannan lokacin ba, Muzammil. Muzammil, manazarta akan harkar tsaro irin su Afakiriya Gazama sun daɗe suna fashin baki akan harkar da ta shafi cewa harkar tsaro, musamman a zamanin Buhari, yayi bayani yake cewa a'a, tsarin tsaron ma kusan a lalace yake, saboda an maida harkar ta zama wata sabga ta so, ba wai ƙwarewa ba. Abu uku, Muzammil, ba a wasa da shi a kowace ƙasa a duniya: tsaro, ilimi, lafiya. Ba ƙauna, ba sanayya, kawai ana duba cancanta da ƙwarewa. Sai soyayya ta shiga cikin harkar tsaro, soyayyar kuma aka rinka antaya mata maƙudan kuɗi. A 'yan shekaru daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, kuɗin da gwamnatin Buhari ta kashe a harkar tsaro, Muzammil, ba na jin cewa in ka cire ƙasar Amurka da taimakekeniya da take yi wa ƙasashen duniya, babu wata ƙasa da ta kashe irin wannan kuɗin kuma ba impact. Kamar mai gadin ka ne, duk ran da aka ma sata a cikin gida zaka ƙara masa kuɗi, allowances. Yaushe za a daina wannan satar? To haka harkar tsaro ta koma a wannan lokacin.
Kun samu ƙididdigan nawa kashe?
Ba ƙananan kuɗi bane, trillions of naira ne. Ka fahimci me nake nufi? Kuma aka rinka daurewa harkar gindi. Jami'an tsaron nan a wannan lokacin, Muzammil, sai da ta kai cewa sun gaza aikin su, kuma tenuwar su ta ƙare ta ritaya, amma aka ɗaure musu gindi. Shugaba Buhari da kansa, a matsayinsa na tsohon general na soja, a matsayinsa na wanda aka yi yaƙin basasa na Najeriya da shi, Muzammil, ya fito yana cewa, ina jin Garba Shehu bayan Buharin ya sha faɗa, yana cewa wai ba a canza jami'in tsaro yayin da ake a filin daga, wanda ba haka bane. Muna da tarihin yanda aka yi yaƙin basasa. A yaƙin basasa da Buhari aka yi yaƙin basasa, Muzammil, sai da aka canza general general guda uku a lokacin. Aka kawo General Osama Alawo, ya kasa aiki. Aka kawo General Alakinde Akinrinade, ya kasa aiki. Daga baya aka kawo General Olusegun Obasanjo, shine ya je ya kamo mataimakin Ojukwu, yaƙin ya kare. Ka'idar abu, musamman harkar tsaro, duk wanda ya gaza canza shi ake. Amma Buhari sai ya fito da wani salo wanda ake ƙauna sai a ƙara masa tenuwa, kuma ana ci gaba da saka kuɗi. To sai harkar ta fito ta zama kasuwanci kai tsaye, Muzammil, saboda an riga an buɗa. Maimakon a zamanin Jonathan da aka fara buɗe barnar yayi maganin matsalar, musamman yana ɗaya daga cikin abin da yake cewa zai yaƙa shine harkar tsaro, sai aka ƙara buɗa mata yana. To sai ya kasance irin waɗannan hare-haren da yanzu aka kawo ana misali akan shi, Muzammil, an yi su a zamanin Buhari ya fi a ƙirga. An kai hari kai sai da ya kasance sojojin Najeriya a lokacin ba su da bambanci da 'yan kwamadi ko 'yan wasan kwaikwayo. Zaka ga an nuno soja yana ta harba harsashi. In ana filin daga ba wanda yake da lokacin yin bidiyo, ba wanda yake da lokacin yin bidiyo. Duk sanda kaga an nuno sojoji wai ana harbe harbe, wai suna harbe harbe a filin daga, ba yaƙin ake ba. In ana yaƙi ba wanda yake da lokacin yin bidiyo. To sai abin ya zama kamar abun wasan kwaikwayo, Muzammil. Ta'addanci a Najeriya bai samu wajen zama kai tsaye ya samu mazauni na dindindin ba sai daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Muzammil, bari in baku wani misali. Na ji mutane da yawa a nan teburin suna faɗa a bayan fage ma cewa Buhari ya yaƙi Boko Haram. A lokacin 'Yar'Adua aka fara Boko Haram. A lokacin Jonathan, dab da gwamnatin Jonathan za ta ƙare, aka ɗauko machineries suka yi maganin Boko Haram gabaki ɗaya. Lokacin da Buhari ya hau mulki ba a Boko Haram. In zan iya tunawa, a ranar 13 ga watan Julai na shekara ta 2015, General Kenneth Minimah, a daidai lokacin da zai wa Buratai handing over, ya ce wa Buratai, "Zan baka rundunar sojojin Najeriya a daidai lokacin da babu taku guda da yake hannun 'yan Boko Haram." Lafiya aka bashi Najeriya. Taɓarɓarewar rashin tsaro da binciken da aka yi aka gano ɓannar da aka yi a lokacin Jonathan, sai aka ƙara faɗaɗa ta.
To ai yanzu jami'an tsaro yanzu gashi suna ƙoƙari. So nake da kai wannan gabar.
Look of understand me very well. Abin da yasa na ƙara buɗa maka abin, ina so in nuna maka cewa ɓannar ga daga inda ta samo a lokacin Jonathan, ga inda aka ƙara mata faɗi a yanzu, kuma ga inda aka ɗora. Ai salon tafiyar iri ɗaya ne. Irin wannan tarihi mun saba jin shi tun a baya. Bari in baka wani misali. Harkan nan bata kai matsayin da za a rinka magana ana kai hari ta sama ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Muzammil, inda gaske ake son a yaƙi wannan harkar, ko commissioner of police na jihar Zamfara aka ba wa oda aka ce a cikin sati ɗaya ya kawo mutanen nan, duk sai ya kawo su.
Allah ya kyauta.
Duk sai ya kawo su.
Ka tabbata?
Ai ka gane wani abu, ba ma commissioner of police ba, yan banga, yan banga in za a daure musu gindi sai sun kawo su. Jahilin murakkabin la yadari wa la yadari annahu la yadari, jahilin gabas da yamma, kudu da arewa, ko katin waya bai iya sawa ba, wai shine wai ake yaƙi da shi wai da jirgi a sama shekara wajen 8 ko zuwa 10, wai an kasa gamawa da wannan abin. Musamman ta yaya hankali zai ɗauka? Ba zai ɗauka ba. Sojojin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya suna da training, suna da ƙwarewa a kowace ƙasa a duniya. Wannan sabgar kamata a ce an kawo ƙarshen ta, kuma akwai waɗanda ya kamata a ce sun taka rawa wajen kawo ƙarshen ta, Muzammil, tun a baya. Ai ba a banza kaga muna babatu tun a zamanin Buhari akan wannan harkar ya kamata a taka mata birki ba. Irin wannan ranar muke gudu, lokacin da ɗanka ya kasa kare ka, ka daina tunanin ɗan wani zai kare.
Batun da yawa za mu sake dawowa, tunda duk shirin zai mai da kai ne ka cokan kan al'amuran tsaro. Bari je ga Barista Umar Usman Dan Baito. Sanarwa aka bayar cewa rundunar tsaro ta sojan sama a Zamfara ta kai sumame inda ta sama ta tadda sansanin 'yan ta'adda masu biki suke a gurin ma, kuma aka samu nasarar cin masu wa'annan 'yan ta'adda a lokacin da suke biki sun yi gayyata. Barista, ban sani ba me kake da shi zaka iya cewa jinjina jami'an tsaro zaka koko ganin girman a ce 'yan ta'adda ga su ma wai har taro suke yi suna gayyatar biki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa Tasliman katsira. A to ni a fahimta ta, in mutum yayi nagari zaka ce yayi nagari. A nan gabar zaka ce an ɗan sami achievement, an sami nasara a kasancewar an rage mugun iri. An ce an kashe gomannin 'yan ta'adda dozin da yawa, watakila dozin biyu, dozin uku, lokacin da suka haɗu ɗaruruwansu suna bikin ɗaurin aure, wanda kuma su sojojin saman Najeriya suka samu intelligence report cewa ga mutanen nan sun tattaru da makamansu sun zo biki, wanda hakan ya janyo aka taso jiragen yaƙi suka zo suka yi lugudan wuta, da an ce da yawa sun kwanta dama. To amma in ka kalli abin da rahoton yake cewa, bacin an kai wannan harin, to kuma daga baya an sami images, an ɗau hotuna da ike nuna ragowar su bandits, waɗannan 'yan ta'addan, suna evacuating, suna ɗebe waɗanda suka ji raunannuka, suna kai su tudun mun tsira, suna kai su kuma inda za su samu lafiya. To ni a fahimta ta, shi a yaƙi mafi yawa idan an aka kai hari na sama, zaka ga coordinated attack ake kaiwa.
Tsara shi ake.
Ma'ana tsararren hari ake kaiwa. Za a yi coordinating ɗin yadda za a kai harin tsakanin sojojin sama da na ƙasa. Na sama su kai hari, na ƙasa su zo su yi sweeping.
Su kuma su ƙarasa su.
Su zo su ragargaje waɗanda aka abin nan. To kaga idan aka ce yau gashi an kai hari, amma har ɗan ta'adda yana da ƙwarin gwiwar da zai ɗebe mutanensa ije ya kai su tudun mun tsira.
To asibiti zai kai su?
To ai zaka ga wani sa'in ana kakkama cewa gashi nan masu kai musu kayayyakin lafiya, ana kamuwa jami'an lafiya waɗanda ake tunanin su suke zuwa su treating ɗinsu, irin makamancin haka. Wanda kuma a rahoton ma da ake samu cewa hatta murnar da aka dinga yi cewa kwanaki an kashe ɗan Bakwalo. Ka fuskanta ko? To an ce ɗan Bakwalo yana da ransa. Ka fuskanta ko? To duk irin waɗannan abubuwan sai ka dinga ganin abubuwan mamakin da zai baka. Me ake ƙoƙari a maida sojojin Najeriya? Sojoji ne wanda idan baka manta ba, General Victor Malu, tsohon Chief of Army Staff ɗin Najeriya, akwai lokacin Obasanjo yana shugaban sojojin Najeriya, Obasanjo ya shiga wani harƙalla da za a ba wa sojojin Amerika dama su zo su duba rumbun makaman Najeriya. General Victor Malu ya ce ƙaryar a yi haka ta sha ƙarya, ba wanda zai zo ya ce zai yi compromising ɗin security Najeriya. Kuma da ake cewa sojojin Amerika za su zo su koya wa sojojin Najeriya irin yaƙin peacekeeping, tabbatar da zaman lafiya, in ji Victor Malu. Ka gane ko? Ice ai mu sojojin Najeriya mu ne za mu koyar da na Amerika. Ice saboda idan aka kalli history, yaƙiƙikan da suka yi a wancan lokacin, su kashi suka sha.
Su Amerika.
A irin peacekeeping ba, sun je Somalia an musu raga-raga, har fim suka yi wannan.
Black Hawk Down.
Yawa, wanda irin jiragen su da 'yan tawayen Somaliya suka dinga harbowa ne har suka yi fim akan wannan. Ice mu ko 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun je sun yaƙi, sun yi nasara a Liberia, sun dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sun je Sierra Leone sun yi yaƙi, a ƙasa da 'yan satuttuka suka fara operation, kuma conventional army suka je suka dosa, sojoji masu irin training, masu makamai, aka yi gaba da gaba. A lokacin Major Paul Koroma shine shugaban ƙasar Sierra Leone, amma sojojin Najeriya ranar da suka fara operation, I think ranar suka yi flushing out ɗinsa daga cikin capital ɗin ƙasar.
Suka kore shi.
Daga babban birni ranar da suka fara aiki. Yanzu dan Allah me ake son a maida sojojin Najeriya a ce shekara 14 sun kasa subduing, su kawo ƙarshen 'yan tada ƙayar baya? Su Turji ɗin nan da ba su je makaranta ba, babu intelligence, babu dabarun yaƙi. Makaman nasu zaka ga ba wai conventional makamai ba ne da za a ce suna da tankoki, suna da jiragen yaƙi, suna da artilleries. Amma a ce duk wannan kuɗi da Comrade ya lissafa cewa an kashe, a ce wai wannan ya gagari jami'an tsaron Najeriya. Duk mai hankali zai tambayi kansa, anya wannan abin da gaske ake yi? Anya da gaske ake yi cewa ana son a kawo zaman lafiya, ana so a kawo ƙarshen wannan zub da jini da ake yi na talakawa? Yanzu Abubuwan kullum daɗa ƙazancewa yake yi. An kai waɗannan 'yan dabar dajin, izgilin da suke yi wa al'umma, cin mutuncin da ake yi wa al'umma, an kai freely suke kashe mutane. Ba wai kashe mutanen ba, bidiyo ba zai irgu ba, wanda gashi suna kashe mutane, mutum yana magiya 'yan uwansa su sai da kadarorinsa saboda gashi ga ɗan uwansa, ɗan uwansa yanzu yana da rai, amma minti 3 sun mai da shi gawa domin su barazana 'yan uwan mai ran su sai da kadara su kawo kuɗi. To yanzu hatta kai cannibalism ɗinsu, dabbancin, ka san ko a dabba ba kowace dabba ce take wannan abin cannibalism, dabba ta dinga cin naman ɗan uwanta ba. Amma yanzu waɗannan 'yan dabar dajin ana ji ana gani za su kama ɗan adam su kashe shi, su gasa, suna yankan naman su suna ci a bidiyo suna yaɗa wa al'umma. Ka fuskanta ko? A Najeriya, ka fuskanta ko? To aiko kaga lokaci ya kai inna naha da mahukunta i kamata duk hanyar da za a bi, duk hanyar da za a bi a kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Kuma ɗauke wannan in ka ɗauki a irin su Zamfara ne, ka dawo nan gida jihar Kano. Allah ya taimake mu, ba mu da dajijjika da 'yan bandit za su zo su samu mafaka da za su dinga yin wannan ta'addancin. Amma yanzu fa ƙananan bandit sun shigo gari. Ka fuskanta ko? Kullum ɗauki ɗaiɗai ake yi wa bayan Allah da sunan fashi da makami Na waya, ka gane ko, da sunan faɗan daba.
Na waya.
Yanzu an kashe ɗalibi ɗan level 300 na jami'ar Bayero University, bai ci musu ba, bai sha musu ba, kawai saboda ka karɓi wayarsa. An sami SA ɗin mai girma gwamnan jihar Kano, bai ci musu ba, bai sha musu ba, an je gida an kashe shi. Ka fuskanta ko? An kashe su, ka gane, mai ɗora ɗalibai a lifta na jami'ar Northwest University, bai musu laifin komai ba. Saboda haka yanzu jiya a social media hotunan samari samari, sai da na ga mutum 27 da irin wannan kwacen wayar aka kama su aka kashe su. Ka fuskanta ko? To ai wannan daba da kake gani, saboda da yawa harkar ƙwaya tana contribution, sai an sha ƙwaya ake fita daga hankali a yi wannan, sai an sha ƙwaya ake yin wannan rigima ta daba, sai an sha ƙwaya ake zuwa ake yin wannan abubuwan. Ya kamata kuwa waɗannan mutanen ba a dajijjika suke ba, ballantana a ce an san inda suke, shingen inda suka ɓuya hannun hukuma ba zai iya zuwa hannunsu ba, a cikin gari suke. Duk unguwa an san 'yan dabar unguwa, wanda kuma inda gaske hukuma take yi, inda gaske take yi, ka gane ko, to fa ja su kilalar diyari za a yi musu, gida gida za a dinga bi ana farautar su. Amma alhamdulillahi, ka fuskanta ko, yanzu na ga an sake samun jajirtaccen OC antidaba, Bashir Musa Gwadabe. Ya taɓa riƙe wannan ofis ɗin, ya yi ƙoƙari. To kuma watakila siyasa da wani abu aka cire shi. To amma yanzu da abubuwa suka taɓarɓare, ka gane, jajirtaccen ɗan sanda ne da ike ƙoƙarin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Akwai ɗan daba da aka kama, ɗan sheka. Abin da ike cewa lokacin da aka je kamo shi, duk a social media an ga maganganunsa. Ya kama katangar gidansu, ya dire gidan makota, kuma ya tsige wukarsa, ya sauko iga 'yan sanda guda biyu, ya ƙara hawa katanga, zai ƙara hawa, ya ƙara tsallakawa, ice kawai sai suka yi arba da shi wannan OC, sabon OC antidaba da aka dawo. Shi ɗan daba fa shi yake faɗa, wanda ya gagara al'umma, mutane afuwajan jama'a jama'a suke zuwa cewa ya sari wannan, ya illata wannan, ya lalata wannan hannu, mutane ba za su irgu ba. Sai ice suna yin arba da wannan OC antidaba.
Bayan ya duro da katanga.
Yana kan soro. Ice da igan shi, to kawai tun daga sannan sai san ƙarshen sa ya zo. Wukar da take hannunsa ijefa ta kan wani soro iduro. Shi dan sanda PPPRO ɗin ɗan sanda ake tambayar sa, to ya aka ka abin da ice ya taba sanin sa, ya taba shiga hannunsa. To kaga shi irin wannan abubuwan, gaskiyar Allah, gaskiyar Allah, sai an yi wa abin tara-tara. Kuma ni abin da nake abin nan, tunda an samu jajirtacce, ka gane, wanda zai iya, to ya kamata gwamnati, ka gane ko, Ni abin da nake tunani, a haɗa irin wannan JTF, ka gane, a bashi jagorancinsa, irin tim
Dafa masa. A kafa wata runduna ta musamman.
'Yan sanda, sojoji, civil defense Da DSS da wannan hukumar, in ba gida-gida aka yi musu ba, kaga dan daba ya samu faɗaurin gindi a Kano.
DSS.
Zaka gansu a tawagar gwamna, zaka gansu a tawagar duk wani shugaban adawa, jam'iyya mai ci, ɓangaren tawagar gwamna, sarakuna masu ci, waɗanda ka gane guda biyu, kowa zaka ga 'yan daba a tafiyarsa. To a ƙarar da su, a kame su mana. Duk wanda a cikin waɗannan jagorori yake tsoron in yayi tafiya ba tare da kariyar yaran nan ba, za a yi amfani da wasu su afka masa. Ni a fahimta ta tsoron kenan. To kwa abin da zai zama zaman lafiyar ku da ta ragowar al'umma.
Duk yaran nan su zamanto suna gidan kaso. Kuma hanya ta biyu, ko an yi haka an fa kaucewa hanya. Hanya ɗaya ce Allah ya gaya mana. Allah ce ya yi wa lakum fil qisasi hayatin ya ulul albab, sai an tsaida dokar kisasi. Allah ce yi wal juruha qisas, wanda i rauni a auna daidai raunin da i a ji mai irinsa. In ya kashe a kashe shi, in ya cire ido a cire mar, in ya cire hanci ko haƙori, kai duk irin raunin da i ai mai irinsa. Masu mulki in ba su yi haka ba, wallahi tallahi, wallahi tallahi wannan abun ba zai daina ba. Allah cewa i walakum fil qisasi hayatin ya ulul albab, sai an tsaida wannan dokar. To amma ka gane ko yaƙin ni inda zan fuskanci kuma ba da gaske ba ne. Tunda aka fara wannan abun, ga su nan a kurkuku suna jiran kisa, ga su nan a kurkuku duk an musu hukuncin kisa, wani damar appeal ɗinsa ta ƙare. Amma tunda aka dawo mulkin demokuraɗiyya, ɗan Kano ba wanda zai ce maka ya taɓa witnessing a shekara 26 ta demokuraɗiyya, ga wanda i kashe mutane, ga wanda i fashi da makami, ga wanda ike kotu ta same shi da laifi ta zartar da hukuncin kisa, an je an yi executing ɗinsa. A 'yan siyasar mu gaba ɗaya, gwamnonin nan da muka yi daga 1999 zuwa 2025 ɗin nan, gwamnati ne guda ɗaya za ka yi mata shaidar an taɓa executing, an je an zartarwa da waɗanda suka kashe mutane hukuncin a kashe su. To wannan doka ce ta ahkamul hakimina, ka gane ko? Gwamnoni da muka zaɓa ba 'yan human right ɗin turawa ba ne suka zaɓe ku, talakawa ne suka zaɓe ku, ku yi musu aiki, ku kare lafiyarsu, ku kare mutuncinsu, ku kare dukiyarsu. A kan mai tsoron wasu turawa lalatattu zai hana ku ku tsaida dokar da Allah ya faɗa, dokar da kuma gwamnatin Najeriya shi kansa tsarin kundin dokar kokin Najeriya na penal code, ka gane ko, duk sun provide cewa wanda i kashe a kashe shi.
Akwai wani abu da ake tsoro, barista. An ce
Ai da yawa kotu ta same su da laifi.
An ce ana samun wani kuskure, sai an je an yi kisa sai a ga wala Allah wannan zalunci.
A shekara 26, A shekara 26 ka je CC condemn ka samu rahoto.
Ai ba hujja ba ce.
Ina mai tabbatar ma wallahi idan ka je condemn prisoners waɗanda suna rataye da zai penalty, hukuncin kisa akan wuyansu, ka gane ko, wallahi baka samu da yawa ba ka samu 300.
Kuma ana ci da su.
Abinci mai kyau ma.
Su suka fi ma kowa cin abinci mai kyau.
Ai su kula
Da kuma kuɗin al'umma. To saboda haka duk abubuwa ne ka gafa saboda lalacewa dokokinmu da ake yi daga wata ƙasa ake dictating ɗin dokokin da za a yi. Kamar yanzu ka duba wata surkutudin doka da aka yi, wai yanzu an yi laifi, wai hukunci sai dai a ce wai mutum ya je some of hukunce hukuncen ya je yi community development, shine wai a ce mutum ya je yi shara ko ya je yi abin nan. Kai, wannan an kawo doka ce da za ta tsare a aikata laifi. Wani mugun a cikin al'umma maganin sa ɗauri. To kuma yanzu turawa duk abin da suke so shine a zo da non-custodial punishment, punishment din da ba ɗauri.
Allah ya
Har prison prison aka kirkiro wanda kungurmin mai laifi sai a kai shi wata satellite prison a Kaduna. Wataƙila ya gagari al'umma Kano in yana da kuɗi, bacin an ma hukunci sai a canja hukuncin ikoma non-custodial, a kai shi satellite prison. Kullum ma zai iya zuwa Kano ikoma.
Allah ya
Saboda za a ƙyale ka tsaurin talala ne. To saboda haka masu mulki, conclusively, masu mulki in suna son abubuwa su zauna daidai, wannan dokar ta Allah, ka gane ko, ko ba za ku yi kisa ba, yan daban nan da suke saran mutane, suke sukan mutane, suke illata al'umma, su ma a dinga kai su, ko likitoci ne, ko likitoci ne, su dinga yi musu wannan irin raunin da wukar su ta tiyata a yi ta ba anesthesia.
To Allah ya kyauta.
Ba abin da zai kashe zafin wajen, su ji raɗaɗin, ka gani in za haka za a ci gaba. In mutum ya cire hannu iga gwashe gari, yan unguwarsa abokanansa suka ga kawai ba a ɗaure shi ba, amma ya dawo da guntulailan hannu, ka fuskanta ko, wallahi kowa zai koma hayyacinsa.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta barista, ka sha ruwa. Kwamar da ya shigo da wannan maganar a ƙasashen Tura, sai kwanaki na tuna wata dambarwa da aka yi tsakanin gwamnatin Najeriya da Amerika. Wai na Amerika ta ce tana da 'yan prison, lalle sai ta rage su a faɗin duniya, ta watsa nan ta watsa nan don ita ta rabu da su. Wai za a kawo Najeriya. Ko da gwamnatin Najeriya ta ce ƙarya ne, ita bata ce za ta karɓa ba, ana ta dambarwa, amma dai an bar wannan maganar. Mu dawo jihar Zamfara da muka faro ta Kwamar Bello Basi Fage. Shahararren ko kuma gawurtaccen ɗan ta'addan nan Bello Turji da ake ta fama da shi, an ce ya miƙa wuya, yana son zaman lafiya yanzu. Har ya saki mutum 32 ma, ya ce a zo a zauna a yi sulhu.
Kamar wani malami ne a Kaduna na ji yana wannan bayanin, Muzammil. Lokacin da na ji yana wannan bayanin na yi tambayoyi da yawa a cikin raina wanda zan so a ce jami'an tsaro sun masa wannan tambayoyin. Na farko na fara tambayar ma menene alakarsa da Bello Turji.
Wane ne shi wannan malami?
Ni ban san sunansa ba. Na dai gani a social media. Ka gane ko? Menene alakarsa da Bello Turji?
Na farko kenan. Yana ƙara nanatawa cewa ɗan Bakwalo da aka ce an kashe shi ba a kashe shi ba. To shi menene alakarsa da ɗan Bakwalo, kuma me yake son ya cimma da yake gaya duniya ba a kashe shi ba? Na uku, Muzammil, ina matsayar sulhun da na gani kwanakin baya an yi da shi da waɗannan 'yan ta'addar? In zan iya tunawa har da hular Fulani a jikinsa. Shi malamin, ka gane ko? In wancan sulhun bai ba, wani tabbaci muke da shi cewa wannan zai yi? Na uku, Muzammil, ya ce ya bayar da wani ɓangare na makamansa. Waye ba?
To ba. Bai faɗi wanda ya ba.
Waye ba? Sannan ina ragowar?
To.
Ya kamata diya wannan bayani, ina ragowar? Sannan me yake son ya cimma a wannan shigewa gaban da zakewa da yake? Me yake son ya cimma a ƙarƙashin yes, duk me yake son ya cimma?
Wancan malamin kake magana kenan.
Muzammil, idan za sannan idan so yake a yafe wa Bello Turji ya dawo cikin al'umma ya ci gaba da mu'amala, ina haƙƙin waɗanda ya kashe a baya? Duk da kasancewar ina zuwa, duk da kasancewar malamin yana cikin waɗanda suke nuna cewa duk zaluncin da azzalimi yayi, maganar wai mutum ya ce kotun Allah kamar ba ta aiki, ba hisabi, kawai maganar ka ce wai Allah ya isa, Allah ya bi ma haƙƙinka, kamar yana ƙoƙarin nuna hakan. Shin wannan bayanin da ya yi bayan rasuwar Buhari da kuma wannan bayanin da ya zo na yanzu yana son ya nuna cewa kamar Bello Turji duk abin da ya yi kawai in ya ce ya nemi gafara wajen Allah ya ci banza kenan? Yana da kyau malamai su rinka girmama kansu kuma suna kama mutuncinsu. Lokaci yayi da ya kamata a ce suna ba wa gwamnati shawara kan cewa ta yaƙi wannan sabgar da gaske. Duk mai hankali ya san a Najeriya ba a tunkari wannan matsalar tunkarar yadda za a iya magance ta ba. Ƙasar nan ta yi yaƙin basasa da sojojin Biyafara waɗanda ƙasashen duniya ne suke musu training, waɗanda suke da makamai da jirage, waɗanda waɗansu su ma sojoji ne na Najeriya. Duka duka yaƙin watanni aka kare shi. Ba dalilin da waɗannan ba sojoji ba, ba masu ilimi ba, ba waɗansu wannan ba, an san inda suke, suna mu'amala da 'yan siyasa, ana siya musu motoci, ana ba su kuɗi, an san waɗanda suke sai musu motoci, waɗansu suna cikin gwamnati, wani ma minista ne. Kuma sannan duk malaman nan sun san waɗannan abubuwan. Maimakon su fushin fureja akan waɗancan mutanen su maganin wannan abin, suna magana sulhu. Shin idan aka yi sulhun, ya sauran 'yan ta'addan gabaki ɗaya? Wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa kowa ya fito ya ci karansa babu babbaka, bayan ya tara abin da zai tara ya zo ya nemi wani malami ya shiga tsakani, a zo a daidaita, ya shigo cikin gari ya ci gaba da cin abin da ya tara. Ni abin da nake gani, Muzammil, ya kamata jami'an tsaro su fara bincikar alakar malaman nan da waɗannan 'yan ta'addan.
To, a bincike su kuma.
Yes, ka gane ko? Shin an ya ce an ba da makamewa aka ba? Suwa aka kaiwa? Jami'an tsaro ne aka kaiwa? Idan da jami'an tsaro suka je, me isa suka ga Bello Turji su jami'an tsaron ba su kama shi ba?
To,
Idan shi a'a, ban gane ba, magana sulhu. Duk mutumin da ya kashe sama da mutum 100 ba magana sulhu a ƙasar da ta san me take. Muzammil, bari baka wani misali. Duk duniya ana sulhu tsakanin mai laifi da gwamnati, amma akwai waɗansu abubuwa da ake kalla a ƙarƙashin sulhu. Ba a sulhun da wanda bai da manufa kuma bai da shugabanci. Wane ne shugaban 'yan ta'addan arewa maso yamma wanda in kai sulhu da shi duka harkar banditiri ta ƙare? Kuma menene manufarsa? Bari in baka wani misali, ɗau ɗan 'yan IPOB da wanda mariga 'yar ado ya sulhu da su. Duk duniya irin wannan sulhun ana yi. Ƙasar noma su ce, ana haƙan mai, ba sa iya noma, ba sa iya komai, suna son ya kasance an kula da su saboda inda suke ba sa iya komai, kuma gwamnati tana amfana da wannan abu.
Wannan ce manufarsu.
Wannan ce manufarsu, kuma suna da shugabanci.
Kaga an ka warware manufar, an zauna lafiya.
An zauna. Kuma ka gane wani abu, inda manufar ce kawai kuma ba su da shugabanci, sulhu ba zai yiwu ba. Ai ƙasashen duniya ana sulhu, ba mu ce wai ba a sulhu ba, amma akwai manufa, akwai shugabanci wanda zaka iya tattaunawa da shugabancin su, kuma zaka iya ɗaukan mataki akan shugabancin su. Shin wayannan bandit din su waye shugabannin su? Babu. To kaga wani abu ne wanda ya kamata a ce ana tsayawa a kalle shi da kyau, kuma yana da kyau a ce ana kauce masa. Kuma malamai in dai da gaske suna ƙaunar al'umma, kamata yayi su mai da hankali wajen nuna wa masu mulki yatsa akan su kare haƙƙin al'umma.
Wai su malaman nan da kuke ta maganar gwamnati ta gaza, wannan tasa suka shigo domin su ga an samu maslaha mai sauƙi cikin ruwan sanyi.
Muzammil, ka gane wani abu, maimaita maganan nan kake, ba yanzu suka fara shigowa ba. Ai lokacin da suka fara na farko ba mu nuna yatsa ba, ba mu magana ba. Tunda bai wakin ba, me isa aka sake dawowa da shi? Ka fahimci me nake nufi? Tunda bai wakin ba, ka gane wani abu, shi jahilin da ya ɗau makami bai da shugabanci, bai da manufa, doka da oda ce take aiki a kansa. Bari in baka wani misali, duk mutumin da ya balaga ya san me yake, yana zuwa yi wa mutane ta'annati, to babu abin da yake maganin shi sai hukunci. Hukunci ne yake maganin shi. Amma duk lokacin da ka buɗe wa mabarnata dialogue da gwamnati, wani lokacin a sa mutum a AC a shashayi, a zauna da gwamnati da ɗan iska, to kana ƙara recruiting waɗansu 'yan iska. Ba da idan mu muka ga sojoji da jami'an tsaro ba da Ado Aleru?
Ado Aleru.
Yau muka fara gani? An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Da idan mu mun ga ɗan ƙarami, ga CSP na police a kusa da shi, ga soja a kusa da shi, ga AK-47 a hannun shi, yana bada labarin ya feshe jami'an tsaro sun fa ƙirga.
Kuma su ba su kama shi ba gurin.
A lokaci yayi da ya kamata a daina wai magana sulhu. An Daɗe ana maganar sulhu a ƙasar nan da waɗannan mutanen kuma bai wake ba. Saboda haka a yanzu
Wai duk sulhun da aka taɓa yi, baka taɓa ganin wanda aka yi nasara ba?
Wanne ne aka yi nasara? Ka gane wani abu, ai yanayin yadda malamin ma yake exaggerating abin, kamar ma yana nuna wani babban mutum ya je ya gani, na gana da Turji. To so wadda ka gana da Turji, wani mutumin kirki ka gana da shi? Ganin Turji har wani gani ne da wani zai alfahari da cewa ya ga Turji. A ina ka san shi? Yana kiran ka a waya? Kuna magana? Me yasa baka kai wa jami'an tsaro ka taimaka musu yadda za a to da shi ba?
To.
Duk irin waɗannan tambayoyin ya kamata a ce muna kallon irin waɗannan abubuwan, Muzammil. Ba mu ce ba a sulhu ba, amma yana da sharaɗi da ƙa'idoji. Sulhu da irin waɗannan recruiting wasu za ka yi.
Sake ɗiban wasu zaka yi.
Sake ɗiban wasu.
Kuma nuna musu hanya
Yanzu bari in baka wani misali. Bari in baka wani misali. Sai aka kama mutumin da an tabbatar cewa yana kashe mutane ba dalili wajen kwacen waya da waɗansu abubuwa marasa kyau. Sai a ce gwamnati sukutum za ta zo ta yi dialogue da shi, ta zauna.
An girmama shi.
An girmama shi.
An nuna duniya hanyar da ya bi ya zama wani abu, wani ma in ya bi abin da za a yi masa kenan.
Gwamnati ta yi aikinta na gwamnati. In har wani a ƙasa zai iya zuwa ya kashe, zai iya zuwa ya kama, zai nuna inda yake, a kai bai kuɗi ya saki, to gwamnati ba ta da amfani a cikin ƙasa. Ba ta da amfani a cikin ƙasa. Kuma yana daga haƙƙi na malamai su tashi su gaya mata gaskiya. Shine abin da yake na gaskiya. Ba wai malami ya rinka ƙoƙarin wai ai dialogue da waɗannan mutanen ba. Ita ce magana ta gaskiya. Wannan sabgar ta kai gabar da dialogue ba zai iya gyara ta ba, Muzammil. Ta kai gabar da duk mai hankali ya san ba a tashi gyara ta ba. Ta kai gabar da duk mai hankali, musamman ɗan arewa, ya san waɗansu dalilai ne suka haifar da ita, kuma akwai yadda za a magance ta. Ta kai gabar da 'yan siyasar mu, sanatocin mu, 'yan majalisun mu, duk da kasancewar an yi kuskure a baya kamar yadda na gaya maka. Lokacin da ɗan arewa maso yammacin Najeriya ya yi kururuwa ya daɓa wa kansa wuƙa a ciki, shine a gwamnatin Buhari da ya bari har aka gama wannan abun, aka zuba masa ido ya ci karansa babu babbaka, sannan kuma a yanzu ake kukan a gyara. Shine kuskuren da aka yi wanda
Kana ga gyaran tun a wancan lokacin ne?
Tun a wancan lokacin. Ai babatun da kaga muna yi tun a zamanin Buhari, wannan ranar muke magana. A yanzu fa an kai gabar da mutane gudun hijira suke daga ƙauyukan nan suna cikowa cikin gari. Ƙauyukan da suke bari ya zama empty.
A Zamfara.
Yan ta'addan suna ƙara occupying wajen, suna dannowa, suna shigowa garuruwa wanda abin bai ci ba. A haka hakan ana tafiya, ya kake ganin garuruwan da abin bai shafa ba irin Kano? Kuma wannan gwamnatin akwai wani hoɓɓasa da ta yi na magance wannan abin? Babu matakin da
To ba gashi jami'an tsaro ne sun kashe 'yan ta'adda suna biki ba?
Wannan tarihin na gaya maka mun ji shi ya fa ƙirga, na ƙirga maka shekarun da muka daɗe muna jin shi. Sabgan nan kamata ya a ce an ware mata wata ɗaya an gama da ita. Najeriya ta yi yaƙin basasa da masu ilimi waɗanda suke da makamai na gaske da jirgin sama da komai da komai, a 'yan watanni aka gama yaƙin.
Amma an san inda suke.
Kaga wai nan ba a san inda suke ba, ba a san inda Bello Turji yake ba, ba a san uwarsa ba, ba a san ubansa ba.
Kwanaki ba daji ya shiga ya riƙa guduwa fa yana neman ransa fa.
Wai tsaya, shin jami'an tsaron Najeriya suke tracking wayar dan gwagwarmaya a gano inda yake, a je a ɗauko shi ko a masallaci ko a wani waje, sai Bello Turji da yake fakai ne ba a san inda yake ba? Ka gane wani abu, Muzammil, shin wayar da yake yi ai kasuwanci, wayar da mutanen nan suke waya ai kasuwanci, duk ba za a iya bin ta ba ita?
Ka sani ko network ne da shi na musamman?
A ƙasar da duka harkar sadarwar ƙasar tana ƙarƙashin wata ma'aikata guda ɗaya wacce gwamnati take biyan ta kuɗi ta kula da ita. Ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Kuma ina kira ga gwamnatocin arewa maso yammacin Najeriya, lokaci yayi da ya kamata su haɗa hancin da ya shafi harkar tsaron arewa maso yammacin Najeriya waje ɗaya, kamar yadda 'yan kudu maso kudancin Najeriya suka yi a Motakon, su yi rukuni na jami'an tsaro nasu na kansu, sannan su samar da networking yadda za a rinka sadarwa a aiki ga baki ɗaya. Jihohi irin Jigawa, irin Kano, waɗanda suke ganin jifa bai zo kansu ba, wallahi Muzammil, a wannan tafiyar ba mu sha ba. Ina gwamna, na gaya maka, ina gwamna, yadda Najeriya ta lalace, yadda na san gwamnatin tarayya ba daga gaske take yaƙa abin nan ba, ana turo min grant ɗin al'umma, na rantse da girman Allah Muzammil, babu wani ɗan tasha da zai je ya zauna ya kama ɗan jiha ta ya ce a kai mai kuɗi, babu shi. Zan yi amfani da kowace irin dama wajen ɗaukan yara in ba su bindigogi su je su yi aiki, tunda mutum ne shi rai ne a jikin shi, ba dalilin da zai sa ya zo ya kama mutum, ya kama yar mutum, ya mata fyaɗe, ya tafi da ita daji kuma a zuba ido. In har gwamnatin tarayya ba za ta yi aikin ta ba, ya kamata su tun zamanin Buhari a ce sun yi aikin su. Wasan kwaikwayo akan harkar tsaro an yi shi tun zamanin Buhari saboda rashin hankali da wani irin soyayya na jahilci na karnin jahiliyar farko na al'umman da wasu malamai da suka tokare masa talakawa aka rinka masa ganga yana ruguza mu, muka zo ga wannan gaban, Muzammil, wanda wallahi tallahi gwamnatocin arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, da sanatocin mu gabaki ɗayan su kaf da ƴan majalisun mu, ya kamata su zauna su kalli wannan abu. Kudu maso yammacin Najeriya, Yarabawa da yake suna da hankali, suna da ilimi, sun san abin da suke burbushin wannan abin ya fara zuwa a zamanin Buhari. A lokacin AG yana magana cewa abin da za su yi is against the law. Shi kashe mutane bai against the law ba? Sun yi a mota kuma suna kare kansu. Ana turo muku grant din mutane, grant din da
A lokacin kamar arewa yakar abin akai ko?
Yakar abin.
Ake ka gane wani abu, grant din da ake turo Grant din, ina zuwa, grant din da ake turo muku ya fi grant din da security suke da shi.
'Yan sandan jiha.
Kuna da kuɗi, muna da matasa ba sa komai. Ku nemo musu kayan aiki su kare al'umma. Shi ne magana ta gaskiya, Muzammil. Amma an kai gabar da a yanzu fa Najeriya, a yanzu Najeriya idan ba a gyara abu uku ba wanda yana da wuyar gyaruwa, harkar tsaro ba ta gyaru ba. Na farko, a toshe kofofin talauci. Kullum gwamnatin nan buɗe kofofin talauci take. A dawo da martabar doka da oda. Gwamnatin Najeriya a yanzu, jami'an tsaron Najeriya da gwamnatocin Najeriya sun fi kowa karya doka. Ba sa bin doka. Tun gaba da Buhari ya rushe na karya dokoki, musamman ko dokokin kotu, court order, ya buɗe gabar da yanzu masu mulki tun daga kan gwamnoni, gwamnatin tarayya da wai law enforcement agency na gwamnati ba sa bin doka, musamman uwar doka, court judgment ko court order, ba sa bi. Ƙasar dabbobi ce kawai ba ta bin doka, ko kuma a ce ƙasar dabbobi ce gwamnati ba ta bin doka. To in har ba za a dawo da tsarin doka da oda, a inganta harkar da ta shafi bincike da shari'a. Bincike da shari'a na farko, a toshe kofofin talauci. Babu al'ummar da za a rinka faɗaɗa mata kofofin talauci irin yadda Buhari ya fara, Tinubu ya buɗa, sannan al'umma ta zauna lafiya. Babu al'ummar da za a karya tsarin bin doka daga wajen mahukunta, a ce gwamnatocin jihohi, hukumomin su na jiha da hukumomi musamman law enforcement agency na gwamnatin tarayya ga su nan barkatai ba sa bin doka. Aikin su daidai yake da wanda zai tsaya a kan titi ya ƙwace ma kuɗi, ga su nan duk muna gani. Haka a jihohi akwai hukumomin jihohi wanda ƙwace suke a kan titi, gwamnatocin sun sani, da gangan ake zuwa a ƙwace wa mutane kuɗi domin a haɗa gwamnati kuɗi, duk mun sani. Babu al'ummar da ta san me take wacce za ta bar wannan abu in ba a dawo da bin doka da oda ba. Na uku, a gyara harkar bincike da harkar shari'a. In ana magana harkar bincike, a gyara aikin ɗan sanda. Aikin ɗan sanda shine jigon zaman lafiya kowace irin al'umma da ta san me take, saboda ɗan sanda shi yake fighting against crime, aikata laifi. To yadda aka zuba wa aikin ido ya zama 'yan siyasa suna manipulating din shi yadda suke so. Aikin ya ta'allaka akan kama mutanen da ba sa riƙe da makami a daidai lokacin da aka gaza kama waɗanda suke riƙe da makami. Aikin ya zama kamar yau ka fito ka gaya gwamnati gaskiya shine laifi. Ka gane me nake nufi? To dole sai an gyara waɗannan abubuwa guda uku waɗanda suna da wahalar gyaruwa. Na farko, masu mulki a Najeriya su suna ganin gazawa ce da kasawa yau a ce su bi doka da oda, ba sa bin doka. Na biyu, kaga wancan magana da na faɗa na farko da akwai wahala a gyara ta. Na biyu, an buɗe musu hanyar zalama da kwaɗayi, an nuna musu cewa akwai kuɗi a jikin talaka tun zamanin Buhari. Har yanzu kuɗin ake tatsa. Yanzu babu kuɗin, babu jinin, ƙashin ma yanzu shi ake tatsa.
Allah ya kyauta.
Ka fahimci me nake nufi? Na uku, harkar bincike da harkar shari'a ta lalace. To waɗannan abubuwan in ba a gyara su ba suna da wahalar gyaruwa, saboda ƙasar tsarin gudanar da shugabanci kamar yadda na gaya maka a baya ya lalace. To saboda haka gwamnatocin jihohi kuma arewa, ka gane mu ne fa muke a ruwa fa. Arewa mu ne muke a ruwa. Kuma in muna da hankali da tunani ya kamata masu ilimin mu su zauna su gano yaushe aka yi wannan kwan aka kyankyashe shi. Yaushe aka yi wannan kwan aka kyankyashe shi, me isa aka kyankyashe kwan? Kafin 2015 haka muke a arewa maso yammacin Najeriya?
Allah ya kyauta kuma.
Ba haka muke ba, amma saboda aka yi kwan muka ziga aka taimaka wa kwan aka kyankyashe shi. Yau ga kazar tana girma tana balaga, kuma ake yunkurin wai dan me aka yi kwan, kuma wanda ba shi ya kwan ba da mu da muka taimaka aka kyankyashe kwan, sai wanda ba shi ya kwan ba kuma haka kawai ma muna tunanin cewa ba mai kaunan mu ba ne, ko kuma sai mu yi tunanin cewa wai ya kashe zakara.
To Allah ya kyauta. Barista.
Ka gane me nake nufi?
Eh, kwamar na fahimci ka,
To saboda haka manyan arewa su tsaya su yi aiki da ilimi da hankali, kuma su kalli wannan yankin namu. Wallahi Muzammil, a haka aka ci gaba da tafiya ba wanda zai iya zama a yankin nan.
To Allah ya kyauta, kada kai mu na lokacin. Barista, ya ka kalli wannan sulhu da shi Bello Turji yake nema a yi, har shi wancan malami ya shiga tsakani da kwamar yake nema ya kamata a tuhumi shi wannan malami na alakarsa da wayannan mutane?
To, ka san faɗin Allah Maɗaukakin sarki akan sulhu, Allah ce yi wa sulhu khair wa uhdiratul anfusush shuh.
No.
Cewa shi sulhu alkhairi ne.
No.
Ka gane ko? Amma rawuka kowanne an samu ƙauro a cikin abin nan. To, amma ni a fahimta ta sulhu yana zama alheri idan kana sulhu da gentleman, mutum mai ɗa'a, mai hankali, mai basira, wanda isan ya kamata. Amma in kana sulhu da mutumin da ike yana ɗabi'a shige irin ta dabbobin daji, ka gane ko? Mutanen da za a kama su daga ciki, ɗaya daga cikin su ya ce wai shi in ya kashe mutum lasan jinin yake, saboda haka ne asirinsa ba zai tonu ba. To ta ina za ka samu meaningful sulhu na alheri? Tare da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ba a cizon mumini so bi a rami ɗaya.
Ka fuskanta ko? An yi sun rusa. Ahmad Gumi, Sheikh Ahmad Gumi, har cikin sun kurkin dajijjika ike zuwa yi sulhu da su. Ka fuskanta ko? Amma sun daina. Kwanaki an zauna da gwamnatin Katsina da gwamnatin Zamfara sulhu da waɗannan su Adamu Aliero, sun daina. Ka gane ko? Allah maɗaukakin sarki ya yi magana da cewa akwai mutanen da duk sanda kuka kulla sulhu da su sai sun warware. Ka fuskanta ko? To ta ya za a aikace ka tsauna ka abin nan? Shi zamantakewa ga 'yan siyasan mu na arewa, amfanin zama da muke yi a ƙasa ɗaya, wani sa'in in wani ya yi abu, ka fuskanta ko, ka ga ya yi nasara, sai ka yi kwaikwayon abin da yi. Waɗannan banditiri, satar da 'yan fulanin daji suke yi na satar al'umma ya shiga cikin garuruwan Yarabawa.
To a yanzu haka.
A wancan lokacin aka kama Samuel Olu Falae. Ni na ga interview da ike da shi, ce shi bai san mai iwa Fulani da za su bi shi makwancinsa su je su kamo shi ba. Nake jin yar sanata Abraham Adesanya ita ma aka kashe ta. Just prominent mutane guda biyu, ɗaya an kashe yar sanata, shi kuma an abin nan. Ba irin Allah wadai da ba mu yi da Yarabawa a nan ba, da suka ce za su kafa ƙungiyar security outfit Amotekun, da suka sa mata suna Damusa. Muke ganin kamar abu ne da zai zamanto kabilanci. Amma yanzu 'yan Amotekun sun iya recording ɗin significant abu. Ka fuskanta?
Taka muhimmiyar rawa.
Muhimmiyar rawa a daƙile harkar kidnapping a ɓangaren su. Abin kamar kusan yanzu ya zama tarihi. Sun musu uniform, sun ba su sophisticated bindigogi masu aman wuta. Ka fuskanta ko? Kuma suna aikin su na tabbatar da doka da oda.
Me yasa a arewa lokacin da aka yi Amotekun ɗin mu bai karɓa?
Ai shine ina zuwa yanzu, kamar munan da muke yanzu kamar munan da muke fama da matsalar daban nan, duk wani security outfit da za ka yi ka bashi wai adda da takobi ko ka bashi ko kara da sanda, billahi lazi yan daban nan sun fi shi street fighting.
Faɗan daba ɗin.
Faɗan daba, faɗa daidan makami sun fi shi, ba zai iya da su ba. Kullum a cikin haka suke, kullum practice suke, kullum iyawa suke. Kaga in abu kuke so a yi na gaskiya da za a yi eradicating din wannan abun, mutane za a sama a ba su training, a ba su bindigogi. Ka gane ko?
A dokar jiha za a iya yin wannan, barista?
To dai ban san dokar da su yan Amotekun suka yi amfani da ita ba, suka ba mutanen su bindigogi. Ban san dokar da Katsina ta yi amfani da ita ba, ta ba wa security ɗinta outfit waɗanda suke rigima da abun nan bindigogi.
Barista, ai yan Katsina ai shotgun aka ba su. Shotgun kuma a doka ana bin hanyoyin da za a same ta. Amma ba lalle Amotekun shotgun suke rikewa ba. In ka kalli in ka kalli Kuma in ka kalli shotgun ai ba lalle ta iya wannan aikin ba.
Support machine gun suke AK-47 suke da ita. Za ta iya.
Wanda ya riƙe AK-47, kai ka riƙe shotgun, ta yaya zaka iya yaki da shi? Ai ba zai yiwu ba.
Ni ai yanzu na dawo maka maganar, ka fuskanta ko, akan ma local problem ɗinmu na 'yan daban nan. Ba yadda za a yi ka iya yaƙan 'yan daba da wanda zai fito da kokara da takobi. Billahi lazi sun fi shi ya faɗa sai sun nasara a kansa. Kowace irin hukuma zaka kafa, ko mutum nawa zaka kafa, sun fi shi iyawa, su kullum a ciki suke. Maganinsa ku aro irin abin da Amotekun suka yi. A kafa security outfit duk unguwa da sako da lungu, a kafa musu ofisoshi, a ba su bindigogi. In 'yan sanda ba za su isa ba, su augmenting ɗin aikin 'yan sanda, a kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Mu namu da sauƙi, ba bandit ba ne ba. Kuma an taɓa gwadawa a haka lokacin gwamnatin Buhari ta soja. Duk waɗanda suka gagari al'umma a wannan lokacin ladanai suka koma a masallatai, waɗanda suka tafi gudun hijira suka tafi gudun hijira, saboda mai gwamnati ta zamanto da gaske take yi sai ta karar da su.
Lokacin Abacha kuma ya riƙa ɗiban sai yana sa su a soja ko?
Ka fuskanta ko? To saboda haka ita gwamnati in tana da seriousness, da ta tarayya da ta jiha, ka gane, an shiga cikin state of emergency, mu haɗa hannu da ƙarfe ai salvaging ɗin rayuwar mutane. Ka fuskanta ko? Kare ne yake kashe ragon layya, marasa amfani suna zuwa suna kashe masu amfani. Ka fuskanta ko? Kuma suna tafiya scot free with impunity, suna tafiya ba wani hukunci, jajirtaccen hukunci. Ba zan daina faɗan wannan ba. Akwai ɗan dabar da kwanaki suka yi artabu da 'yan sanda suka aika shi lahira, ɗan Gwammaja. Wallahi akwai.
A sorry barista, da Allah. Kaga wanda dan daba da yake shi talaka ne, ai kaga da ya mutu, kaga Allah wani aka rinka yi. Ana ta mai tofin alatsi ne. Ba wani malami da ya fito ya ce abin da aka yi ba daidai ba ne, kuma Allah ba zai anshi addu'ar waɗanda suka yi Allah ya isan ba. Kuma in ba su yafe ba to su da Allah. Amma kaga yanzu da yake can kaya ne, ai kaga kowane malami ya fito, ba kowanne ba, daidai ku daga cikin su sun ce talaka sai ya yafe, kuma in bai yafe ba ba shi da Allah. Dan Allah look at wata magana, dan Allah dan Annabi. Kai wace irin al'umma muke ciki, dan Allah dan Annabi? Kaga shikenan waɗanda suke son su jefa mutane a wancan masifar su shirya ga backup, waɗannan mutanen sun ba su. Da wanda ya wannan maganar da wanda ya wannan maganar, dan girman Allah sharrin shi bai fi na banditiri ba.
To ni dai ba zan ce komai ba.
Kana ji na ko? Wannan ɗan daba kamar inda.
Na'am.
Rahoto yake cewa tarewa 'yan sanda hanya yi suka fafata a ranar suka yi nasara a kansa. Na ga holanda PPRO ɗin 'yan sanda aka yi da shi a antidaba, kuma hayyo abin yana yawo a social media. Ka fuskanta a tambayar da 'yan sanda suke masa shine, an ce kai kana daba, mutum nawa ka sara? Ice wallahi bai san adadin mutanen da isara ba.
La haula wala quwwata illa billah.
To ke kuma me kake? Ice yana kwacen waya. Waya, kaga dai kwacen waya fashi da makami ne a shari'a. Waya nawa kwakwata? Ice bai san adadi ba. Kaga bai san adadin laifin fashi da makami ba, wanda duk hukuncin kisa yake ɗauka a ƙarƙashin Robbery and Firearms Special Provisions Act.
Da yawa.
Ka fuskanta ko? Bacin haka shi Kiyawa itambe shi, an ce akwai wani ɗan sandan mu da ka sara, ba mu labarin yadda aka yi. Ice ai ɗan sandan gani na i firgita i fara gudu kamar ya ga zaki.
Subhanallah.
Ce to me ifaru? Ice sassara shi muka zuba shi a kududdufi.
Inna lillahi wa inna.
Yaron nan ƙasa da shekara 2 yana waje, har yana da audacity ɗin da zai tare motar 'yan sanda. To wace irin rayuwa muke zama a ciki in dai za a ci gaba da haka? Gagararrun waɗanda suke cutar da al'umma, ka gane, suna samun gata. Wanzu ta amfani da 'yan su da 'yan siyasa suke yi ne ike janyo haka ko menene? To ya kamata a kawo wa al'umma sauƙi, a ɗau matakai. Gaskiyar Allah, a ƙara ƙaimi, a kafa security outfit shigen irin su Amotekun, a ba su bindigogi.
To Allah ya kyauta.
Ka fuskanta ko? Ba yadda za a yi. Wallahi ina jin tausayin jami'an tsaro.
Na'am.
Ina tausaya musu.
Ba kayan aiki.
Kuma wallahi suna ƙoƙari, abin da suke wallahi jihadi ne. Ka gane ko? Mutum abin da suke yi jihadi ne wajen su ne daƙile fashi da makami, su ne
In ba su tsaya karɓar rashawa ba.
Wato Muzammil, abin da barista yake nufi, a irin yadda gwamnati ta kasa kulawa da su yadda ya kamata, wani lokacin kuma ya kasance ba tausayi tsakaninsu da manyansu, da kuma irin yadda aka gaza yin abin da ya kamata, ka gane ko?
daƙile abin da, ka gane ko? Ba albashi, ba kuɗi, ba abin.
Ga wasu dokoki na zalunci irin na fansho da sauransu duk da aka musu, ka gane ko? Kai ka san ba wai ƙaramin mutum mai kishi ba ne zai iya aikin a yadda yake a lalace.
To Allah ya kyauta barista.
Shi zai je ai barin wuta da shi, shi zai je yi rigima da yan daba, shi zai je yi rigima da bandit, shi zai je abin nan, su ake kashewa.
Ni wallahi ko a titi ko a titi na ga dan sanda yana tafiya, tsaya nake da rage mai hanya.
Yanzu yanzu nan in wannan in to ai abin tausayi ne.
Na rantse da Allah. Zaka ji ko a titi ko yanzu na ga dan sanda yana tafiya, manta da abubuwan suna abubuwan su na rashin kyauta mun sani, amma me dole dai ba yadda zaka yi, kana da matsala dai wajen su zaka je.
A
Ko a titi na ga yana tafiya, ni ina tsaya rage musu hanya, saboda ai ni ba zan iya abin da suke ba.
a'a basi basi ka kyautata albashinsu, ka kyautata kuɗinsu,
Kuma ka sa
Ba an ce an yi ba a baya ne?
ka kyautata welfare. Wallahi bari in gaya ma, ba wanda za ka ɗau 500,000 ka ba kotun ɗan sanda i tsaya karɓar ₦20.
babu.
Ka yunwata mutum, shi ruwa ba a tare ma hanya. Shi isa na gaya ma abin tausayi ne, abin tausayi ne.
To Allah ya kyauta, mun riga mun cinye lokacin.
Ka gane ko?
Barista, ya ka sallama da wasu sauraro.
To Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah i ba Najeriya lafiya. Allah ya mana maganin azzalumai ko waɗanne iri ne.
Kwamar Bello ba.
Da
To, salamu alaikum masu sauraro, sai Allah ya kai mu sati mai.
To mai sauro, tilas a nan za mu dakata a madadin shi barista Umar Usman Dan Baito da Kwamar Bello Basi Fage, sai Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Barista ya samu rakiyar Malam Abdullahi. Ni ma kuma a nan akwai ofisa da ya rako ni, ina godiya, Allah mai da shi gida lafiya.
Ba za ka sa mun title ɗina da dakta ya ba da ba ko?
Menene title ɗin?
Senior Advocate of the Masses.
Of the masses. To Allah ya kyauta, a madadin Abba Haruna Idris wanda yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.